بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sayyidina Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu da ke cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A yau Alhamis, 6 ga watan Rajab, shekara 1445, wanda ya dace da 18 ga watan Januwari Jambiye, shekara 2024. Muna cikin tafsirin Suratul Qitali ko Suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi a aya ta 10 a wannan sura mai albarka. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: afalam yasiru fil ardi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba sa tafiya a doron duniya? Ana nihin masu ƙaryata annabawa da masu kafirce ma dokokin Allah, su tafi yawon buɗe idanu mana a doron wannan duniya, su ga mutane masu ɗabi'a irin tasu ta ƙaryata annabawa da kafirce wa Allah, yaya ƙarshen rayuwarsu ta zama, kyautai ko rashin kyautai? Za su ga ba ta yi kyau ba. Shi yasa Allah ke cewa afalam yasiru, ya aniha almushrikina billahi almukaththibina li rusulihi. Ana nihin masu shirka da Allah, masu ƙaryata manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ne Allah yake ba su umarni, shin ba su yi tahiya mana a doron duniya, fayandiru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su yi dubi menene ƙarshen masu ɗabi'a na ƙaryata Allah da kafircewa Allah da ƙaryata manzannin Allah, masu irin wannan ɗabi'a na can da wuri a da kafin kai kama zo wannan duniyar, ƙaƙa ƙarshen su yayi, yaya suka kwashe da Allah, sun gama lafiya?
Bai kyau. Bai kyau ba.
Bai yi kyau ba. Da haka ka yi lissahi, ka je ƙasar Yaman ka kalli gidajen Adawa, har yanzu yana nan kuhansu.
Gaskiya ne.
Ka je yankin daga Saudiya ka yo arewa kan ka zo Jordan cikin Saudiya, ka ga gidajen Samudawa yadda Allah ya da su. Ka je yankin Madiyana ka ga yadda wannan ƙasar Jordan kai, ka ga yadda Allah ya da mutanen Annabi Lutu masu luwaɗi.
Gaskiya ne.
Wurin yana nan an bar shi don ya zama aya.
Gaskiya ne.
Ka je Misra ka ga aikin mulki irin na Fir'auna, kuma ka ga gawar Fir'auna da ya ƙaryata Annabi Musa ya kafirce ma Allah, mulkin shi da sojojin shi gaba ɗaya ka gama su aka kashe su.
Gaskiya ne.
To kuma sai kai ka yi nazari ka ga ƙaƙa Tunda su ba su yi ƙarshe mai kyau ba, kuma abin da ya hana su kyakkyawan ƙarshe ƙaryatawa.
Wayyo.
Kai kuma sai ka zo kai ma kana ƙaryatawa, kuma kake tsammanin kai kyakkyawan ƙarshe.
Baiwa.
Kaga ka hau turbar da Aka hallakar da wasu, kai ma hallakar da kai za a yi.
suka hallaka ba.
Wa najjal mu'minina min bayni adhhurihim, kuma ga yadda Allah ya tseratar da mu'mini daga cikin su wanda suka yi imani, ba su ƙaryata Allah ba, su ƙaryata manzanni ba, ba shirka. Su da bala'in ya zo sun fita. Gari ɗaya, wuri ɗaya, Allah ya ka bala'i, kafirai su hallaka, mumine su tsira. Ka gani ko a wani lokaci haka ake, kafiran su hallaka, muminan su tsira. Da haka nan ka je ka yi dubi ka gani, dammarallahu alaihim, Allah ya rugulguza su, ya rusa su, ba ɗaya da Ubangiji ya rage. Sai ke cewa walil kafiri na amsaluha. Kowane kafiri da ake da shi a duniya, a da ko a yanzu ko a nan gaba, yana da irin wannan ƙarshen mai muni kwatankwacin na waɗancan. Ba wani kafirin duniya da zai sha, ko a gabanka ko ba a gabanka ba, ko a gabana ko ba a gabana ba. Ba mamaki kafirin zamaninka kai ka mutu bai hallaka ba, amma zai hallaka. Ka bari ranar kiyama za ka gan shi a wulakance in dai ba musulunta bai. In ka ga bai hallaka ba, to musulunta yi, hanyar da ka bi ita ya dawo yake bi, ita ta cece shi. Amma kafirci bai taɓa ceton mai shi ba. An gane ko? Don haka Allah ya buga misali su. Sai Allah ke cewa
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika, abin nan da ya faru na Allah ya hana ma duk wani kafirin duniya kyakkyawan ƙarshe, azaba ce da musiba ce ƙarshen shi, taɓewa da asara da wahala ce ƙarshen shi, ko da da farko shi babban mai jin daɗi ne. Su kuma muminai komun wahalar da suke shi, inda suka riƙe imani, nasara ce da jin daɗi shine ƙarshensu. Nasara da taimakon Allah da samun babban matsayi shine ƙarshensu. To me yasa haka ke faruwa? Bi anna Allaha maula alladhina amanu, saboda shi Allah shine majibincin masu imani. Kamar yadda yake cewa Allahu waliyyul ladina
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah shine majibincin masu imani, mai ƙaunarsu, mai taimakonsu, mai ba su agaji da kariya. Idan ko Allah ya baka agaji da kariya, duk duniya bata isa ta ƙwace wannan agajin ba, ta ƙwace wannan kariya. An gane ko? Shi yasa Allah ke cewa in yansurkumullahu
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
Idan Ubangiji ya ba ku nasara, ya taimake ku, fala galiba lakum, duk duniya ba mai rinjaye ku.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
Amma idan ya tabar da ku, duk duniya ba ku da wanda ya isa ya taimake ku bayan Allah. Da haka Allah ne maulan ladina amanu wa annal kafirina la maula lahum. Su kuma kafirai ba su da majibinci, domin wanda suka ɗauka majibincin shi ma ƙarya shi ta ƙare, balma shi ya rigaye su zuwa azabar da suke gudun su yi. Inda suke gudu a cece sa kasta shiga, shi yana ciki mai cetonsu.
Sai da ya riga ya
Da Allah mai belinka karkai kaso yana kaso.
Kai, a shi kenan.
Gaya mini da za a yi.
A shi kenan kawai.
Shi an kama shi da deja yana can, kai kuma kana so ku yi magana shi, kana ranka yadda ya za a yi a fitar da mu daga wannan matsala, su suke su kama ni. Kaga abin da ya ce maka, ni har sun kama nin ma.
Cikin sanyi ko zai faɗa.
Ko?
A ƙwarai.
To shi wanda kuka ɗauka zai jibince ku ya taimake ku, shi ma ta kan shi yake. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalna lahum fa minha rakubuhum minha yakulu wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala yashkurun wattakhadhu min dunillahi alihatan la yastadi'una
Jundun lahum.
La yastadi'una nasrahum. Waɗanda suka riƙe abin bauta suna so su cece su, taimake su, Radda ta yi dugu-dugu to su kama musu, su ma radda ta ɓacin su ma ba su iya taimakon kansu. Na san ku mutum mayunwaci ne, ba zai iya baka abinci ba, yunwa tana neman kashe shi, ko tsayuwa bai yi, sai ka zo wurin shi kana ce ka ruwa mana asiri, ni da 'ya'yana mana cikin jin yunwa. Yaya ya mutu kana neman ya agaji ka kakka mutu, kana da hankali ba? Ba ya da ko anini duk duniyan nan ba duk in kaga shanu ba nashi ba ne, in kaga gida ba nashi ba ne, yana kabari an binne shi an raba gadon shi, sai kake cewa imani arziki, imani arziki. Da Allah da hankalinka wa ake roƙa arziki? Rayayye ko matacce? Wa tawakkal ala al
وتوكل على الحي الذي لا يموت.
Dogara ga rayayyen da baya mutuwa. Shi yana da rai, wane yana da rai, to wane in an jima shekaru kaza babu shi, shi kuma Allah dindindin yana nan.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
Fabtagu inda Allahir rizqa, ku nemi arzikin ku gun Allah, wurin Allah. Fa abuduhu, ku bauta mushi, washkuru lahu, ku gode ma ni'imar da ya muku, sai ya baku arziki. Duk da a ƙari ƙarya, ilaihi turja'un, zuwa gare shi za a mayar da ku. Da haka Allah ke cewa wa annal kafirina la maula lahum, saboda kafirai ba su da majibinci. Wannan aya ranar da aka yi yaƙin Uhudu, bayan abin da ya faru na kashe musulmi kusan 70 ya faru, amma wasu rauni, sai a lokacin shugaban kumandan ɗin kafirai na wannan zamani shine Abu Sufyan bin Sakhara, Sakhara bin Harb, Abu Sufyan Sakhara bin Harb shine ra'isul mushrikina yawmal Uhud. To a lokacin nan hina sa'ala anin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yake cewa ina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya tambaya ce ina Abubakar, ya ji shiru. Ya ce ina Umar, ya ji shiru, radiyallahu anhuma. Falam yajib, ba su amsa mushi ba. Wa qala, sai ya ce amma haula'i qad halaku, ya ce da Muhammad da Abubakar da Umar wannan mun kashe su.
Wayyo, bai sani ba. Suna nan a raye.
Yana jin daɗi, ya ce mun kashe su, ba su a yanzu. Fa ajabahu Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sai Umar dan Khattab ya amsa mishi, Allah rada Umar.
Amin, amin.
Fa qala, ya ce kadzabta ya adu wallah, ƙarya kake makiyin Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Haba.
Wanda mutuwar manzan Allah take faranta maka rai, mutuwar babban waliyin Allah Abubakar take faranta maka rai, mutuwar waliyin Allah Abubakar wani Umar take faranta maka rai, to ƙarya kake. Ba mu mutu ba, muna nan da ranmu. Yace bal ba mutuwa ba ma mutuwa ba, abuqallahu ta'ala laka ma yasu'uka, Allah zai ci gaba da rayar da waɗannan mutanen da rayuwarsu take bakanta maka, to haka za ka rayu cikin bakin ciki, suna nan da rai.
Gaskiya ne ba.
Tun da rayuwarsu kai bakin ciki ce, to kana nan cikin bakin ciki kai ba.
Masha Allah.
Yanzu sai ke cewa waɗannan da kake ƙidayawa suna cikin rayayyu. Sai Abu Sufyan yake cewa ni ɗinnan, mu ɗinnan, yake ce musu Hubal ta ɗaukaka, a'ala Hubal, a'ala Hubal, yau Hubal ta ɗaukaka.
Ƙasa ne, ta yi ƙasa ne.
Sai manzo Allah ke cewa ba za ku amsa mushi ba?
Gaskiya.
Kalu, sai suka ce ya Rasulullah, wa ma naqulu, me za mu ciya wajen bashi amsa din?
Gaskiya ne. Sahabbai kenan sallallahu.
Kala, sai ya ce musu qulu Allahu a'ala wa ajal, ku ce Allah shine maɗaukaki, shine mai girma mabuwayi, ba Hubal ba gunkin banza katakon wuki. Sai suka faɗi haka. Sai ke cewa lana Uzza wala Uzza lakum, mu muna da Uzza, wai yana alfahari wai su suna da Uzza amma musulmi ba su da Uzza.
Aikin banza.
Sai manzo Allah ke cewa ala tajibu, ba za ku amsa mishi ba? Kalu, suka ce wa ma naqulu ya Rasulullah, ni za mu faɗa mishi ya manzo Allah? Kala, ya ce qulu Allahu maulana wala maula lakum, ku ce mishi Allah ne majibincin mu, ku kun ba ku da majibinci. Uzza ba ta isa, Uzza ƙarya ce, Uzza ɓanna ce.
Ba za ka san ba Uzza da Hubal ba maɗaukaka ba ne, ƙasƙantattu ne. Allah shi ne maɗaukaki. Ba za ka san ba cewa in ka riƙe wani ba Allah ba, ka riƙe ragon Ubangida, sai ranar da mala'ikan mutuwa ya tunkaro. Yau ba ga ana ta kai ana kawowa ba? Hatta iza ja'a ahaduhumul maut, har lokacin da mutuwa za ta zo ma ɗaya daga cikin su, tawaffatu rusuluna, sai manzanninmu da za mu aiko su karɓi rayuwar su karɓe shi. Wahum su
وهم لا يفرطون.
Ba sa sakaki a aikinsu, ba sa ƙari, ba sa rage a lokacin da aka ba su.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق.
Sun sannan bayan sun karɓe shi, ruddu ilallahi, sai su mai da shi zuwa ga Allah. Waye Allah ɗin nan? Maulahumul haqq, majibincin gaskiya. Ina majibintan ƙarya? Ina mauloli na ƙarya? Maulana wane, maulana wane, yana ina? Yau ka tafi wurin maula na gaskiya. Idan shi ka riƙe maula tun a duniya, ka tafi wurin maulanka. Idan ka riƙe wani maula da ba shi ba, ka bar maulanka na ƙarya. Shi ma kan ya zo ku gani, ko ya je za ka tarda shi ku gani cikin azabar Allah. Shi ya sanya Allah yake gaya mana shi wannan addini na Allah shi ne Allah ne ya zaɓe mu, ya zaɓi wannan addinin nan. Huwa sammakum al-muslimin.
ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Allah yake cewa wa atasimu billah, ku yi riko da Allah, ku riƙe Allah, ku riƙe Allah, ku yi imani da Allah, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga dokar Allah, ku bi wanda Allah ya ce a bi shi, shine manzon Allah da annabawa.
Alaihi wa alihi wa sallam.
Ku bi dokar Allah ba canji ba ƙari, shine riko da Allah, shine riko da addinin Allah. Huwa maulaku, saboda Allah shine majibincin ku, ba ku da wani majibinci in ba Allah ba. Shi yasa annabawa ma suka bi shi dan shine majibincin su. Annabi Ibrahim ya bi shi, Annabi Nuhu ya bi shi, Annabi Hud ya bi shi, Salihu ya bi shi, Shu'aib ya bi shi, Musa ya bi shi, Annabi Muhammad ya bi shi. Shi yasa dan Allah ya huwa maulana, shi yasa manzon Allah dan ya nuna mana gaskiyar haka sai ya zamanto ya himi yawan sallah, saboda Allahu maulahu.
Ƙwarai, ƙwarai.
Yayi riko da ni.
Allah.
Yawan sallah tana nuna me? Wa atasimu billah, ya riƙe Allah. Ya himi yawan azumi, ya himi imani, ya himi gaskiya, ya himi ibada, ya himi kyauta, ya himi sadaka, ya himi zumunci, ya himi yada addini, ya himi ƙoƙari cikin addini, saboda Allahu maulahu. Huwa maulakum. Allah ce fa ni'mal maula. Ai ko madalla, yayi daɗi, kayi nasara a ce Allah shine maulanka. Wa ni'man nasir, madalla da mataimakin da ba zai yi ƙarya ba, ba zai gasa ya kasa a gwiwa ba, duk in dai shi ne ya taimaki wanda suka bi shi, madalla da irin mataimakin ya zama Allah ne. Wani ba Allah ba bai iya taimakan kowaye shi. Wala tad'u min dunillahi ma
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
Fa in fa'alta.
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Saboda wa in yamsasaka Allahu bi
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Wa in yuridka bi khair.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Allah ke ta kada ka kira wani Allah wanda banda Allah, kar ka kira kowa. Shi yake nihi, banda Allah kar ka kira kowa. Kiran wani ya baka agaji a abin da ba mai iya shi sai Allah, bautar Allah ce ba a ma kowa, har annabawa da mala'iku, dan su ma kiran Allah suke. Wannan ce wai ta kawo za a za kai da zaman nan akwai yan iska mana. Wai a wannan magana ce da Dr. Idris Abdulaziz ya ce Allah kaɗai ake kira, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wai malamai suka yi ta sa shakwara, wannan abun rishin ladabi ne ga kai. Yanzu akwai duk duniya wanda kai ka rishin ma annabi ladabi?
Duk duniya matsiyacin banza, matsiyacin wohi, kai da kake son wani mutum ya ɗauki mutanen ka su ɗauke ka a matsayin Annabi Muhammad ɗin. Ba ka san abu Annabi Muhammad, ba ka san abu sunna shi, maƙiyin Allah, baƙin maƙiyin Allah, kafiri, azzalimi, macucin al'umma, wanda ka kama mutane musiba. Wai ka zo ka raka wanda kawar da lalacewar zamani da nisa da zamanin annabta. Kai ne a gaban sayyidina Abubakar ne da tuni wannan ba aka sauke masu kawuna ba. Wai wani hau wani gwamnan banza mara takaici, sakarai dan siyasa. Wai wani ya shiga cikin magana wai dan an bashi gwamna, kai da jiha ce aka baka. Kuma iya shekara 8 ce zaka, kuma ka tsufa. Allah ya barka kai shekara 8 ma kana gwamnan fa walakanta ce zaka yi, addinin Allah ne ka taba. Waɗannan da kake gani, na rantse da Allah ba sun kare ka ba. Kai sai dai ka kare su da ɗan kuɗin da kake samu na gwamnati ka ba su. Nawa suka biya ta irin ka? Kare rashin hankalin naka, wallahi sai ka gane kuranka. Wai saboda huwa maulaku, a ce Allah shine majibincinku, ba ku kakku kira wani ba Allah ba, wai ya zama rigima, wai da musulmi. Ya ko da arni an yi wani rigima? Na rantse da Allah dan yan bori ba an yi wani rigima da su ba. Yanzu aka ka samu dan bori, ka ce mishi kai waye majibincin al'amarin duk wanda za a kira a bar shi, a bar shi a kira Allah, gaskiya ne ko ce maka gaskiya ne? Ya kai yake kiran bori, ya ce gada maka uwaye da kakanni, da ya ce maka ba Allah ba gaskiya ba ne. Ya hika hankali kai, har kana gwamna baka da hankalin za gani iyaka na abubuwa kan sai dan waɗancan rubabbin suna zuga ka. Allah sauƙaƙe. Da haka yake cewa huwa maulakum, shine majibincin ku, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Madalla da wannan majibinci Allah, madalla da mataimaki shine Allah. Ƙarshen suratul Baqara da yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Anta maulana, kai ne majibincinmu. Su wane ne suke faɗa wannan? Allah a farko aya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi wa min rabbihi wal mu'minun. Annabi da mu'minan da suke zamanin shi su ne mu'mina a nan. Sai in kai kayi kamar su baka ciki a lokacin da wannan aya take maganar imanin. Su sun yi imani, da haka su ne suka ce huwa maulana, Allah ne maulanmu. Kai kuma ka zo kana maulana, maulana, maulana wane ne, maulana wane ne? Abada Allah. Ba karan banza, karan huwa maulana, shine maulanmu. Fansurna ala, anta maulana, kai ne maulanmu Allah. Fansurna ala alqaumil kafiri, ka taimake mu akan mutane kafirai. Sai Allah yake cewa ana aka
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Inna Allah, lalle Allah, yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, zai tabbas ne zai shigar da wanda suka yi imani suka yi aiki da sunnar manzon shi sallallahu alaihi wasallam, dan ita ce amalu salih. Bid'a ba amalu salih bace, sunnar annabi ce kadai amalu salih. Wanda suka yi imani ba ƙaryatawa, ba imani da ƙarya ba, ba imani da yan damfara ba, imani da yaudara ba, imani da Allah tsalla, imani da abin da manzon Allah ya aikata, sahabbai suka aikata zalla, ba kwaskwarima, ba yaudara, ba soki burutsu, ba ƙarya, ba nifaƙa, ba zindiƙanci. To tabbas wanda suka yi haka, Allah ya alƙawarin zai shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anharu, wanda aljannu, wannan ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin bainayen aljanna. Akwai wannan ƙoramu a gidajen aljanna. Za mu ji wani irin wannan ƙoramu ne, na menene da nami a wannan sura. Yanzu dai an gaya mana ƙoramu ne suke gudana a ƙarƙashin bainayen aljanna ko? To za a shigar da masu imani cikin aljanna. Walladina kafaru, su kuma kafirai fa, ko ɗan waye, ko wa ka bi, Kowa ka riƙa, kowaye mai gidanka, kowace ƙasa ka huto, ko daga gidan suwa ka huto, ko daga gidan annabta ka huto, ko kai ka aihi annabi, ko annabin ya aihe ka, kai kafirce ma Allah, ka kafirce ma wannan annabi, dangantaka ba za ta amfane ka ba, wuta za a danna ka. Da haka dan annabi Nuhu an danna shi wuta da nasin Alqur'ani. Haka ne? Baban Annabi Ibrahim an danna shi wuta dami da nasin Alqur'ani. Wani ce ai baban man shi ba ne ma'aihi, wan baban shi ne. Alhamdulillah, mu je wan baban ne. Kai wan baban ka wane ne? Ai dai baban babanka ba ne ko? Wan baban shi ne Annabi Ibrahim ko? Alhamdulillah. Uba ne ko ba uba ba ne? Wan uba. Ko nan muka tsaya, uba ne ko ba uba ba ne? An danna shi wuta. Wan uban Annabi Muhammad, Abu Lahabi, an danna shi wuta. Gaya mini.
Na wata nasaba kuma.
Akwai wani mai darajar da zai ceci wanda bai yi ba imani? Kai ka ce ai komi in aka bi ka an je aljanna, a'a.
Ƙarya ce kai.
Kai aljanna ka samun kuɗi, ka yaudare su, ka zama shedanin su. Sai an je lahira a ta tsine tsine, Allah tsine maka, Allah tsine maka, ai ka ji gaskiya ka kibi, ai ko kai yaudare mu, mun ɗauka kai malamin Allah ne. A da ya ce maka shi malamin Allah ne, da an bai ce maka ba annabi yake bi ta ya buwa ne. Tun a nan duniya ya ga gaya maka wanda zai bi ba annabi ba, ka zo ka bi shi, kuma ka je lahira kana wanne mane mai dan kai maka da hankali. Da haka nan walladina kafaru, su kan waɗanda suka kafirta,
Yatamatta'una.
Yatamatta'una, suna ɗan jin daɗi a wannan duniya. Duniya ne wurin morewa su, wurin jin daɗin su. Suna yan zinace zinacen su, suna damfare damfaren su, suna ƙaryace ƙaryacen su. Hai dai mun sun aiwatar da Ibrahim. Ba zan faɗi mutanen ba, ba zan faɗi inda aka yi abin ba. Wasu manya-manyan malamai suka kinkima rawani, suka je suka ce to, saboda 'yan adawa suna shirye-shirye, sun samu malamai, sun sa akwai alamun wannan gwamnati za ta faɗi. Dai mun sai ai dai kun gane kowa ke mulki ko? To yanzu abin da muke so a gaya ma ranka ya daɗe, don kada asiri ya tonu, ya kawo miliyan 70 da sabuwar mota, mu ma ɗora shi gwamnati. Shi ko kwansanye in ya tsaya ka da shi zai. To shi ne shi wanda aka gaya ma din yana girmama malamai, bai so ya wulaƙanta su. Ya tabbata ko in aka kai shi wajen sama walakanta su za a yi. Sai ya ce musu to abin da za a yi, ku saurara, wannan ce ta kaku e. Sai ya samu miliyan 40 da mota sai ya ba su, ya ce ku tafi. Kawai suka yi suka nemi audience ga matan wani babba. Ai mai gida ya ba da kuɗi a ba mu, wane ya cinye kuɗin. Ta ce mai gida, eh, ban tamanin mai gida zai iya baku wannan kuɗin, ba miliyan 40 ba, ko dala 40 bai baku ba. Mai gida bai, mai gida ba ruwan shi da Allah bai da ya baka mishi Allah. Ba ka so ba ma yarda akwai Allah ma. Ya ce kun ga wannan, wallahi na san wani ne baku. Sai ta kiran wannan mutumin da ya zo. Ya ta ce kuma da magana da kawai a kaza kaza. Ya ce mata ga yadda aka yi, ni kuma dan kasa kuma ta a matsayin shi na dattawa daga yankin mu suka fito, malamai bai kamata ba su kaskanta, shine na kuɗi nan ɗauka na ba su. Sai wannan ya soke kai, wannan ya soke kai, dala inda fara kawai da fara yawo suke su je nan su ce a ba su kaza. In kai addu'a, in aka ɗauka aka baka ba tare da kayi damfara ba, ba shi kenan ba. In aka girmama ka aka baka, meye laifi? Amma ka ɗauko damfara ka ce za a yi kaza, za a yi kaza, ina lili. To su kafirai ya tamatta'una, suna jin daɗin duniya, wa ya'kuluna, suna ci, kama ta'kulul an'am, irin yadda dabbobi suke ci suna sha. Ma'ana ba su da guri sai ci da sha, kamar yadda dabbobi ba su da guri sai ci da sha. To su dabbobi dan gurin su ya zama ci da sha ne, ba matsala ba ne. Da haka Allah ya ce ba masu hankali ba ne, kuma bai dora musu ba ibada. Wannan abin shine su ci su sha a yanka su, shine ibada su. To kai kuma akwai ibada, akwai hankali tare da kai. To tunda kai ka koma irin yadda dan akuya yake, yayi barbara shi, ya je ya ci ciyawa, in ya ga da san mutane ya sa kai an je shi huta da gudu. Ana shegen dan akuyan ne yayi kaza, kai kuma ya ka zaman to shegen mutumin ne yayi kaza ko? Ka cuci wannan, ka damfaru wannan. To kai dan akuya in ya sha, kai baka sha ba. Dan shi dan akuya bai laifi. Wannan da ya gumutsi da shi san shi ko gyaɗin shi ya huta da gudu, ba shi zai sai da shi ba? Ya more ko bai more ba? Kaga dan ya ɗauki wannan dan abu, dan haƙƙin shi ne ma hudda. To kai kuwa ka zamanto irin shi, to ranar lahira za ka zamanto shi wannan dan tabre din da dan jaki Da raƙumi da tinkiya da maraƙi sun yi ka daraja, har kana neman ka zama matsayinsu. Fannaru masawallahu, wuta ce makomarsu. Allah tsare mu da wuta ta zama makoman mutum. An gane ko? Fannaru masawallahu, wuta ce makomarsu. Sai menene ƙarshen aya?
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Sai Allah ke sake tunatar da annabi da mutanen da ya zamani da su, yake cewa ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka'ayyin min qaryatin, akwai da dama cikin al'ummomi, hiya ita waccan al'ummar ta gabata, ashaddu min qaryatika, ta fi tsananin kayan yaƙi, ta fi tsananin ƙarti, ta fi tsananin tattalin arziki, ta fi tsananin kaza, ta fi tsananin kaza game da alƙaryaka. Sun yi alƙaryaka ci gaba, amma waɗannan ci gaban nasu ma mun hallakar da su. Garinka da suka kore ka Makka, waɗannan kafiran da muka hallakar sun yi Makka ci gaba. Ahlakanahum, muka hallakar da su, fala nasira lahum, ba su sami mai taimakon su ba. Mala ya ce wa hadha tahdidun shadid, wannan tsoratarwa ce mai tsanani da alƙawarin azaba ga mutanen Makka idan suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya sayyidur rusul, domin shine shugaban manzanni, wa khatimul anbiya, kuma shine cikamakin annabawa. Fa idza kana Allahu azza wa jalla qad halaka al-umam alladhina kadzabu ar-rusula qablahu, idan Allah ya halakar da al'ummar da suka ƙaryata manzanni gabanin zuwan annabi, bi sababihim, saboda sababin kafircin su, wa qad kanu ashaddu quwwatan min haula'i, su kuma sun yi waɗannan al'umma na annabi ƙarfi na tattalin arziki da makamai da tsaro. Fama za zannu haula'i, to menene zaton waɗannan kafiran da zamanin annabi? Me suke tamahanin Allah ya aikata da su fid duniya wal ukhra, a duniya da lahira? Eh, ai kaga abin ba ƙarami ba ne ko? Fa in rafa'a an kasirin minhum uqubatan fi dunya, duk da muna ɗauke musu uqubobi da yawa daga cikin duniya, li barakati wujudihi, saboda albarkar samuwa ar-rasulun nabiyyir rahama, zaman annabin rahama cikin su, akwai azabar sun cancanta sai a ɗauke saboda zaman annabin a cikin su, albarkar annabin ake raga musu. To ko da an yi haka fa, fa innal azaba, ita azaba cikakkiya ce za a ma kafirai, ko a nan duniya an ɗaga musu kafa, to da ta duniya da ta lahira in suka je lahira za a gama musu. Kun fahimci abin da ake ni? Idan akwai azaba 100 da ya kamata a musu a duniya, sai girman annabi da darajar annabi ta sa ba a musu ba. In aka je lahira kuma can akwai azaba 1000, to sai a ɗauko dubun lahira da ɗarin duniya ta zama 1,100 a musu. Ya me an bashi ne ka ba da na musiba, ana bin ka bashi musiba, akwai wani fa'ida?
Babu fa'ida komai.
Allah tsari. Abinda wannan aya take so ta nuna mana a yanzu mu in mu ne, idan Allah bai ƙyale ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin tsaro da technology yana aika musu azaba ba su iya kaucewa. Ya aika guguwa ta kakkarya gidajen Amerika, a yi ruwan taɓo, a yi na laka, a yi na sanyi, a yi bala'i a Faransa, a yi bala'i a Ingila, a yi bala'i a Jamus, a yi bala'i a duk ƙarhin takanolojinsu ba su isa su hana wannan bala'in ba, sai dai su riƙa ce a kwashe mutane, gwamnati za ta kwashe mutane daga gidansu, ta yi gargaɗi kowa ya bar wurin. Wato ba za a iya tunkara abin ba ko?
Ce ita.
Sai dai a gudu. Kuma in aka gudun he iskan ta karkata ta bi su, so da dama take in ana aka ce iskan za ta bi, misali ne kan Damagaram, sai aka ce to a gudu a koma Tano, iska he ta fasa bin Damagaram ta bi su Tano din ta kashe su. Kuma ba su gano ba ta canza hanya, sai sun ji ta to ya aka yi a canza hanya ta yi, domin ku take bi, akwai ɗiyan banzan da he ta laƙume su, kuma wallahi ta laƙume su. To da Allah idan sa Amerika ana haka, ya kamata a Nijar a riƙa jayayya, har samu suna jayayya da Allah suna walwale ne? Ku da ma ake ganin ba kowa ba ne, ko ba haka ba ne? Da Allah ya kwatanta Nijar da Amerika a magana ci gaba da tsaro da ƙarhin soja da tattalin arziki da makamai da technology da kariya, Kamar rimi ne, kun san rimi? Wani katon ice ko wanda ya yi metir kama 50 gaba sama, to sai ka gama shi da yakuwa ka ce wannan tsawon su da aka. Da Allah akwai bambanci ko babu? To ya kamata ashe mutumin da yake nan Afirka irin su Niger, su Ghana, su Najeriya, su Benin, mu ji tsoron Allah, tunda Allah yana yin azaba a duniya ma ga ƙasashen da muke tsoron su. Allah tura azaba, iska wannan bata ji tsoron su ba, ruwan sama bai ji tsoron su ba. Kai dan adam da hankalinka da ƙarhinka, kai kana tsoron sa, kana tsoron banza. Domin fala nasr lahu innahum la maula lahum, bas da maula. Kai kuma in kai imani sai Allah ya ƙyale ka. Ba taɓa yin guguwar Katrina ba. Ku duba a tekun Indonesia da suka ware wani wuri suka yi wasu manya-manyan hotel bakin teku inda ake dankare iskanci.
Zir kake wuni ka kwana.
Ana luwaɗi. Wai mazinaci shine ƙaramin lalatacce. Akwai wanda ya yi zina ya luwaɗi, akwai wanda in ya je wurin tsirara yake sai ya wata guda a tsirara.
Shege, kaga dan banza.
Da Allah ya tura mai sunan gugwai sinani, wa ya tsira?
Ah, haba malam.
Da aka musu, mai ɗinkin duniya ta yi ƙara.
Wace?
Ya sa ba kai motion mai ɗinkin duniya ce gaskiya wannan abin da Allah ya yi ya kamata a kira jakadun Allah a yi maganarsu.
Wane su?
Shiru. Sai aka ce to shi yanzu dai sai a ɗauki mataki dai a kauce ma irin waɗannan wuraren.
Kyau.
An gajiya ko? To wallahi mu da mu ake. Sai Allah ke cewa:
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Afa man kana ala bayyinatin min rabbih, yanzu mutumin da yake bisa basira, ilimi daga Allah na wannan addinin, ya kaza ga makoma, kakai kaza azaba ake, kana kan basira, magana ta Allah ce, duniyar ta Allah ce, lahirar ta Allah ce, yau din ta Allah ce, jiya ta Allah ce, gobe da jibi da baɗi na Allah ne. Ba dole ba ne dukkan munan mu gabaɗi kai ko gobe ba tilas ba ne. In Allah ga dama mu gani, in bai ga dama ba mun gani ba. Kai duniyar kanta he in Allah ga dama ta kai gobe, in bai ga dama ba za ta kai ba. Ba mai tilasta Allah ta kai. Kuma yana iya yiwuwa ta kai din, kuma duk abin da kuke tsammani ba shi ba zai faru, wani abu zai faru. Haka ne ko ba ka ba ne?
Haka take.
To shin wanda yake kan basira daga Allah, shine ilimin addini, wayewa, tabbas ba ƙarya ba, kaman zuyina lahu su a amalihi, yana zama kamar ruɗaɗɗe jahili wanda shaidan ne ya ƙawata mishi mummunan aiki, ya ce ita yi kyakkyawa ne, aikin da ban riba a duniya, ban riba a lahira.
Gaskiya ne.
A duniya ba jin daɗi, a lahira ba jin daɗi. Da zai riƙe jin wani shirin Yau da Gobe na Amerika, wanda a wannan shirin an tsara shi ne don a ruɗa matasa. To yau sai suka zo suna shiri akan kiwon lahiya, wai magana akan mace mai shan giya, yaya ɗanta yake. Aka ce to ɗan zai iya samun matsala iri kaza iri kaza, kamata a ce mace kafin ta ɗauki ciki da wata 3 ta daina shan giya. Kuma in ta ɗauki ciki ma da wata bayan koda ta aihu, in ta ci gaba da shan giya, to giya tana shiga hannu. Kai ƙarshe ma aka ce ba mace ba mai ciki, ko namiji ke shan giya, sai giya ta yi tasiri a wannan dishi. Suna ba da shawara mata in za su yi aure su dakatar da shan giya. Ba ku ba ta shawara su bari duka. Irin waɗannan duka dai ga su ga kamar su. Allah ta'ala ya samu dace. To idan idan Allah yanzu wannan mai shan giya ba shedan ne ƙawata mishi abu.
Ƙwarai kuwa.
Ita giyan nan kai a lahiyar ka matsala ce, a hankalin ka matsala ce, a aikin ka matsala ce, a rayuwar ka matsala ce.
Addinin ka.
Sannan in ka je a lahira matsala ce. Shan kokin matsala ce. Ka san wata sharri da kokin gare ta? Duk duniya babu abin da ya kai kokin mai da mutum matsiyaci ba. Idan ka saba shan kokin,
Subhanallah.
to na farko dai kaga aka ci ko kwamasar gyada ta kai miliyan 1. To shi kuma mashayin kokin in ya sha 24 hours ta sake shi, bantakatar ta sake shi. Yadda yake yin ligidib in tsimma na iya yin tsaye, yanzu ka dai da zare ya yi, to yadda zare bai iya motsi, shi ma bai iya motsi, ya sha koki. Ita kuma ɗan abin da zai iya shaƙa ɗaya sit.
Miliyan ci.
Inna lillahi.
Sai ka yi roƙo ne kana cewa a taimaka maka bar 500, a ce to ɗan shaƙa shaƙa kaɗan.
Shi daga zaga.
Ka yi tsuru da ce yake da 500 ɗinka ta ƙare. Da Allah, wani kuɗi gare ka za ka iya shan kokin ka zamana da kuɗi a duniya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gaya mani. Shi ya sanya ɗiyan masu kuɗi da suke shan kokin.
Gaskiya.
Akwai wani da yake tsohon ɗan kokin ne, na je na magana akan Nijar. Sai da ya tsiya ta gida. Shi yasa zai ke taka maka yana bin Faransa saboda na kokin yake ne ma. Wallahi na ko shi kuma ɗayan. Ka san ai kuturu ne shi wannan mai yawan zage-zagen ku? Mu mun yi magana da wanda suka san shi, wanda suka nema mashi magani, kuturu ne. To ka san shi ɗabi'a kuturu da wata matsala.
Subhanallah.
Zahirai gare shi. Kuturta ba tana lalata gaɓɓai ba?
Ƙwarai, ƙwarai.
Tana lalata fata ko ba ta lalata ta?
Sosai tana lalata.
To kuturta wannan abin da haka ta ma gaɓai sai ta ma kwakwalwarka haka take hutawa waje. Shi yasa kuturu kullum ana rigima da shi. Shi yasa wani kuturu dare wai da ya taso, shi ba iya gudu ba zai.
To.
Ruwa ya riƙa dankara shi da kankara cikin dare. Sai aka yi walƙiya ya ce, "Eh, ni ne, haska ka gani." Wai har ya yi zuciya. To ba mai hankali, duk mutumin da aka ce maka kuturu ne, ka'ida bai da hankali. Shi yasa kuke ga ya wannan zage-zagen yake dan rage, yake rage zahi. Kuma ku kalli huskar shi, ku kalli watsotsin shi, kuturu ne. Shi yasa ya dan ya zage ka ya zagin da yake dan huce mishi abu, ku dan raga mishi. Allah ta'ala. Shi kuma ɗayan wancan da yake dan hayaniya wannan so yake Faransa dan mishi na kokin. Allah sauƙaƙe. Wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soye-soyen zukatansu. Sai Allah ke cewa:
مثل الجنة التي أعد للمتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allahu akbar. Allah ke cewa masalul jannati allati wu'ida almuttaquna. Ga siffa aljanna da Allah ya alƙawali ga almuttaquna, masu tsoron Allah. Dan Allah ya ce uiddat lil muttaqina, na yi tanadin ta ne dan masu tsoron Allah. Masalul jannati allati wu'ida lil muttaquna tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa dhilluha. Tilka uqbal ladina taqaw wal kafirina an-nar. To misalin aljannar da Allah ya tanadinta ga siffarta. Bushe.
Asha.
Ita ko ƙorama kamar irin ta kogin Neja na Nijar, yana kahewa dindindin ya zama yashi. Amma yanzu idan ka je ƙoramar take kai ruwa wani wuri, in ka je nan yan tiba take ɗauko yashin yin bulo ko?
Ya wuce ba.
Guro sabin. To ba irin ta bai ta wannan sunanta zarmu mai kai ruwa ya zamana haka na ya zamana babu. To ƙorama wanda ko da yaushe akwai ruwa, gulbi ko kake kogi kuma wanda bai kai teku ba. To akwai irin wannan a gidan aljanna.
Na'am.
Min ma'in na ruwa, ka gane abin na ƙoramun na ruwa ne, gaira asinin, ƙoramu ne na ruwa ba waɗanda suke canzawa ba. Kasan ruwa a duniya in ya daɗe yakan yin gwiba. An san gwiba ko?
Zan hula lalace.
Yakan yin lamniya. Sai wanda suke da wadama suka san lamniya. Me lamniya? Eh, lamniyar kwado. Akwai wani abu yanan tsanwar za ga yi ruwa ba ciya ba ne, wani abu kamar miya miya amma kore ne. To daɗewar ruwa take sa haka. Shi kuma gwiba wani tattaka da in an tace ruwa aka bar shi ya kwanta, za ga an wata datti a ƙasa. Wannan dattin idan da za ka sake dafa shi, ka sa shi cikin filtir ka tace, kuma sai ka ga wani dattin haila. Shi ya sanya ake irin wannan ruwayen na roba, su tatattu ne. Bayan an tace aka ƙara tace aka tace aka ƙara tace, in aka dafa su sai sun huce, kuma sai a zuba cikin wata filtir. Ita filtir ɗin kaɗan kaɗan take tace su, ƙohohinta ƴan kaɗan ne, ruwan kaɗai duk yadda ti ya kai ko da ƙwayar zarra ne bai wucewa.
Automatic ne.
Automatically to sai ta tace.
To shi na lahira haka yake a tacen, har abada baya lalacewa. To ko wannan ɗin ya daɗe sai ya yi
Ya lalace, inda ba na Allah ba, ba na wannan ba.
To su wannan togi ne na ruwa ko gina ne na ruwa wanda gaira asinin, wanda baya gwiba baya lalacewa. Wa anharun nami menene gaba?
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Wa anharun, da wani koraman su kuma min labanin na madara, lam yatagayyar ta'amuhu, ɗanɗanon shi baya canzawa. Duk wanda ya san madara ta duniya ɗanɗanta yana canzawa. Yanzu in ka ɗauko madarar raƙumma za ka ji ta bata da tsami, amma in ta wuni ga ta bata kwanta ba, amma kuma ta yi tsami. Yanzu hedi a dama hura da ita a sha, ba madara ba ce, ta zama mi? Nono. Haka nonon shanu da tumaki da awaki shi kuma kwanci yake. Wannan kwanci shi yake nuna alamun yayi mi?
Nono ya lalace.
Yayi tsami. To bayan wannan tsamin in aka jima mi zai yi?
Nuna.
Lalacewa zai yi. Kaga yana wani ɗan ɗan dole a zubar da shi ya fita, lashi ya taɓa shi. Shi yasa Nijar da bamu da abin da muna da dabbobi kusan miliyan 48. Dabbobi wannan miliyan 48 kenan, duk ɗan Nijar in aka raba mai sai an ba shi dabba biyu, ta yi ɗan Nijar yawa.
Gaskiya.
To waɗannan dabbobin miliyan 48 ƙasashe dubbai ba su da irinsu. Da Faransa ta kalle ne ta ce to duk saniya da akuya da tunkiya da raƙumi ba arziki ba ne. Dan ka a saniya cikin masu arziki. In ka je banki yanzu in kana da garken shanu saniya 1000, ita ce ake cewa sanda 10. Saniya 100 ita ce sanda ɗaya. To in kana da sanda 10 sai ka je banki ka ce da Allah a baka rancen miliyan. To me ya kadara ka wanda zaka kawo, tunda ita banki bata ɗaukan wannan runguma kadara ce ka ai Allah baka ban ruwanta. Ka abin da in lokaci baka ka ba za a karɓa. Sai ka ce ga sanda 1000, wannan ga sanda 10, saniya 1000. Ai da sun yi miliyan ko? To Faransa ta samu su ce la da kai da wanda bai da komi duk ɗaya ne, gara kare.
Ƙarya take.
Saboda Faransa ta kiya a ce ita da yan boko sun kiya a ce dabbobi arziki ne. Saboda in an ce dabbobi arziki ne, Nijar ta kowa dabbobi tana cikin suwa kenan.
Masu arziki.
To mu kuma an yi tallan mu an ce mu ne mutsiyata duk duniya, a tsiya mu muke na ɗaya. Duk da aka yi gasar tsereren tsiya to mu ne na ɗaya.
Ƙarya suke.
An yi tsereren tsiya 1960 mun yi ɗaya, soixante un ɗaya, soixante mu ne duk premier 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 premier
Na tsiya.
na tsiya, amma ba na arziki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A banan nan hami 'yan siyasa suke ce mana Nijar mutsiyaciya ce. Albashi wannan da ma'aikatan Nijar duka sun kai 500,000. Eh? Ba su kai ba? To, 54,000 ko? To, ƙara su kai 500,000 ma. A miliyan 27. An tsere musu da miliyan 26,500,000. Wani akalin kansu. To wannan ma'aikata ka ce wai in za a biya su kuɗin aikin da suka yi, iya Nijar abinda take iya biya da kuɗinta mutum 35. Wai mutum 65 turawa ne suke jin tausayi saboda imanin bature.
Wai.
Saboda tausayi, saboda gaskiya na bature. Ya yi hawa, ya yi hawa, ya ce har Allah bai ba su ba. Ga kuɗin mutum 65 kuɗi. Shi ya sanya da aka ce wanda suka ce sun hana, sun dakatar da ba mu taimakon mu, ba su taimakon da ba mu taimakon su, sai aka ce waɗanda suke cikakkun yan boko ido suka ce ko kwana 14 ba a yi ba. Sai ga an yi wata ɗaya ana biya, an yi wata biyu ana biya, aka yi uku, aka yi huɗu, aka yi biyar ana biya. Wai koko nan ba so ba ne ake aiku gane hikima ita duniya akwai abin da kake na barazana rawar daji. Me yasa da aka je umara manzo Allah ce sahabbai da suka yi gudun hijira ta kuwa Madina su huto da kafaɗa da a gaba ramu ba ne. Akwai abin da kake nuna miki ya ƙara ɓata rai.
Ji tsoro ba.
Ka ce ba mun iya biyan albashi, mun biya. Ka ce yunwa za ta kashe mu, ba ma yunwa ba, mu wasa ma muke muna raba kuɗi a wasa. Shi za ka yi ta kyautar kuɗi a wurin dan ku gani ku ƙara bakin ciki. Ba wai koko ba ke so a yi kawai dan a wulaƙanta kai ne akai koko.
Siyasa ma ba su iya ba.
Gaskiya.
Yanzu ina magana 30 muke iya biya da biyar, ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Aka ce a Iranian mu ne na huɗu a duniya, da muka daina kai namu sai ya zama to kashi 40 kaɗai ake, sauran suke samarwa. Yanzu ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? Mu matsiyata ne ko masu arziki ne? Sai ga shi da muka ce mai taimakon mu mun gode a sabka lahiya, Allah saka da alheri. Ta ce ba na huta ba, in na huta zan iya ce a gidan matsiyaci kuma kake in ka huta ka tsiya ce? Haba da Allah, wace irin ƙarya ce wannan? Ka san mu yanzu ne Nijar, mu yanzu ba gidada ba ne. Duk wani shashasha da yake gani shi mai wayo ne, in ya zo wallahi in muka mu tattauna da shi kawai jibe da hankali. Ka san Amerika ta zo ta ce mu kun san ku Nijar tsahin aminnan mu ne tun ba yau ba, ba wani irin wannan ba ne, sababbin aminnai na zamani. Ni take ni sababbin aminnai na zamani irin su Rasha ko? Mu tsahin aminnai ne na tun fil azal, mun ci ribar juna, mun amfane ku, kun amfane mu. Tsakanin Nijar da Amerika aminci ne. Muka ce kai gaskiya ko mun gode, tunda dai Nijar ke wannan Amerika ke aminiyan mu ce, gaskiya muna godiya. Sai su shugaban suka ce to wallahi Amerika muna godiya da amincin mu, domin yanzu mun wuce abokai, mun wuce hulɗar jakadanci, aminci ne. Mu amintattun ku ne, ku amintattun mu ne. Wani kuma abu ai yayi kyau, muna godiya wallahi Faransa wannan Amerika Allah saka da alheri, wani abu yayi kyau, yayi kyau wallahi. Sai mu ce to amma ga wani abu.
To.
Mun ga amintattun ki Ukraine da suka shiga matsala, mun ji irin gudunmuwar kika ba su da makamai da dukiya, saboda aminnan amini yake ce Ukraine. Haka ne? Sun ba da kuɗi ko su ba da ba? Sun ba da makamai ko su ba da ba? Mun ga amini yake Isra'ila da aka yi mata hari, kika tashi saboda aminci kika kai gudunmuwar kuɗi da makamai. To mu ma Nijar gamu da 'yan ta'adda, tunda aminan ki ne, sai ki mu irin yadda kika ma Ukraine, ko kuma ƙarya ce ba aminci ba ne. Ki mu irin yadda kika ma Isra'ila. Tayi sai suka soke kai, ashe ba abinci ba ne, mu za kuma wayan banza. Kai ma dabba kayi hankali bare mu da muke da Qur'ani, mu za ka ce mu za ka fake da aminci ka cuce mu. Ƙarya ne, ba aminnan mu ba ne. Kai mai jiran su zama aminnan ka, kuje ku yi amincin. Mu mun gane in dai mu aminnan ku ne, mun ga yadda kuka ma aminnan ku Isra'ila. Ga su ba su da gaskiya, amma kuka riƙe, kuka ce wallahi mutum 1,000 kashe musu ko kuma a yadda kuka yanzu su sun kashe sama da mutum 20,000 da wajen takwas, tsakanin yara da mata da tsofaffi. Sun kai ma asibiti hari, sun kai ma kanta yan gudun hijira hari, sun kai ma kaza hari, sun kai ma kaza hari, sun rushe gidajen mutane. Amma kuka ce duka abin da suka yi daidai saboda aminnan ku ne. To mu yanzu ga yan ta'adda suna za suna kona ma mutanen da ba su ci ba su sha ba, ba su taba kowa ba, talakawa ana kona musu rumbuna, ana kashe musu dabbobi, ana kashe su, an hana su karatu, an hana su zamana lahiya. Lakwal din ma Ingilishin da Faransancin an hana su yi. Ina aminnan mu? Ya kamata aminnan su kama mu ko su kama ba? Da Allah in aminnan mu su kama ba da gaske ne aminnan mu ne? Sun kama ma aminnan su da gaske, mu da suka ce mu aminnan su ne, da ta zo kan mu sai suka roƙe.
Gaskiya ba gaskiya.
To a sabka lahiya. Su ma inda wancan ya tahi,
Can zai
inda saniyar gaba ta sha ruwa, ta baya ma ta sha ta bita. Domin ba aminnai ba ne, ƙarya ne. Inda aminnai ne da ba haka ba za a yi. To shi nono ne wanda baya tsami, baya canzawa, dindindin yana nan a madara. Kun taba ganin irin yadda ake haka? Akwai wanda ya sai ajiye nono ya yi shekara guda? Waɗannan lemummuka da kuke gani ana yi, ga ƙa'idar duk abin da ɗan adam ya yi ba zai sati ba zai lalace. Shi ne ƙa'idar duniya. To ya aka ake sai kireri, Fanta, Coca, Sprite, Sprite kenan ko? Wace ce Mirinda,
Tonic.
Tonic, Maltina, Yuki, su ba sa lalacewa. Ina wani magani da ake sama gawa kar ta riɓe, shi ake ɗasa musu. Ke za in kuka lura ‘yan bariki sun yi kowa matsala. Ka zo ka haka na ka ce a bani nama, ka koka mai sanyi, sanyin bala'i ne. Ita kokar da abin wannan ɗinta, kuma shi wannan sinadarin yana haifar da kansar mafitsara, da kansar ƙododi, da kansar hanta.
A likitance ba?
Shi ya sanya inda gaske ne, nemo tsamiyarka da lemunka a matsa maka a gida ka sha da waro, ka ji lafiya ka ɗaya ce da mai shan koka. Mai wanda ya shekara 3 bai hashin shan Fanta, bai shan koka, in Allah yarda sai ya yi kamar sati 3 Sai ya kama shekara 3 ana dudduba mishi ƙododin shi. Yana zuwa Tunisia in mai kuɗi ne ana ɗan a'auna shi.
Kuma talaka ne ashe lahira ta yi baki.
In kuma talaka ne ya jira lahira ta yi baki. To wallahi duk a wannan wurin kuke ɗauko wannan ciwon ƙoda da ciwon wane da ciwon wane. Kar ka manta fa, ita Amerikan nan kamfani biyu da suke da ita, kamfanin bindigogi da kamfanin farmasi. Da haka dole duk abin da za a ce ku ci Afirka a sa mishi wata ilguba dan farmasin su yayi ciniki su biya ma'aikatansu. Shi ya sanya suka hana ku yin farmasin ku. Kamfanin bindiga kuma dan su yi ciniki dole sai ana faɗa. Ita Amurka ba ta yarda da goyon bayan zaman lafiya. In duniya ta zama shekara ɗaya tabba faɗa, Amurka ta fiye ci.
To me za ta ci kuma?
Yanzu da Allah wanda ba zai ci abinci ba sai kun yi faɗa, kun kashe kanku. Wannan shine aminu. Allah sauƙaƙe. To da haka akwai wannan. Menene kogi na gaba?
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Wa anharun min khamrin, akwai wasu ƙoraman su kuma na giya ne. Ba irin giyar duniya ba ce. Giyar duniya mafi tsadai inabi ne ake matsewa da alkama, sai a ruɓaɓa su, a sa musu alkol, su samu wani gas. Shi kenan daga ka fara sha, alamun in muski ce, in aka ɗan ƙara ruwa kaɗan sha, sai ka ji kanka ya fara ɗaukar ciwo. To ka san duk abin da ko yake ɗauka yake ba da ciwon kai, kai ka san akwai matsala ce. To ciwon kai ciwo ne. Shi ya sanya ɗan giya in ka kalle shi na farko dai mahaukaci. Kuma in ka kalli huskar ɗan giya tun a duniya bai da kama da mutane masu kyau. Komin kyan shi za ka ga wani kubkub haka kamar hura ta yi tsami huskar. Kuma magana za ka ga ba maganar mutane ba ce ta masu hankali. Sannan kuma likita shi ya san bala'in da ɗan giya yake ciki. Amma dauriya suka saka muku ita. To ta lahira ba haka nan ba ce. Bayda aladdatin lisharibin.
بيضاء لذة للشاربين.
Fara ce tas mai daɗi ga wanda zai sha. Duk wata giya a duniya bata da daɗi. Daga mai tsadar zuwa mai arhai. Ka san mai arha kamar burkutu. Ita hatsi ne ake riɓawa a kai shi a ɗan riɓa shi sai ya fara tsiro sai a niƙa shi. Sai a tafasa a yi wani kunu-kunu, shi kunun a bar shi ya riɓe. To da Allah ne mace ka da bodari kirkiri. Shi ma kirkiri in ya samu naman shi da mai ya riɓa.
Ne ya kai shi ya binne.
Shi kirkiri defense ce.
Binnewa yake dan ba.
Abin da ya sa in ya riɓa abu defense ne. Saboda in ka taɓa shi ya ma tusa ka haukaci.
Eh, kaga dan ba.
To kai kuma ka raka cin abu riɓaɓɓe, kai kuma me ya hujja ka? Duk giyar duniya tana sa rashin lahiya, ta sa ciwon kai, amma ta lahira la yusaddiuna anha wa la yunzifun, ba ta bugar da ba ta sa ciwon kai. Sai kuma ya ce mi da ƙorama ta
وأنهار من عسل مصفى.
Wa anharun min asalin musaffa, da wani ƙoramin na wannan abin ƙorama ta zuma musaffa tacacciya. Zuban lahira daga kumfe kuri take, zumar duniya ita kuma daga ƙwari take. Wa auha rabbika ila nahli
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر
ya arshu
ومما يعرشون.
thumma kuli min kulli thamarati.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Karshe
يخرج من بطونه شراب مختلف ألوانه.
min bidunihi ko biduniha?
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه.
Bayanan Allah dai magana akan ƙudan zuma. Sai ya kharuju min biduniha ko min bidunihi ne?
Min butuniha ne.
Min biduniha.
Kuskure na ne kuskure.
Daga cikinta wani abu yana huta, ko dai kashi ne ko amai. Domin ga gaya wani abu na biyu na uku da ke huta ba kashi ba ba amai ba daga ciki. Ko dai kashin ƙuda ne ko aman ƙuda ne. Wanda ita ce zumar duniya. Amma duk da haka Allah ya ce a cikinta shafa'un linnas.
فيه شفاء للناس.
Tana warkarwa ga mutane. To ta lahira ba irin wannan mace tacacciya ce, ba ƙuda ba ne yayi ta, Allah ne ce ta kasance ta kasance. Ta duniya ma idan da za ka yanki tsokan nama ka nasa cikin zuma sai ta yi wata guda ba ta riɓe ba. Shi yasa antibiotic ɗin da yake cikin zuma Allah kaɗai san iyaka shi.
Idan da za ka yi bismillah ka sha zuma tacacciya da ba a haɗa ta da komai ba, wala ko diya ba ta gare ka ƙasa take. Amma irin wannan ɗin namu zumominmu wanda wata an haɗa da dabino, wata an haɗa da sukari, kana diya ba ka je ka sha ɗaga sama karkace a nan kai. Wuce maka yi maka ta tsakani da Allah zuma. Wallahi mutane da dama sun sha ta musu maganin diabetes. Kaga sukari ne. To amma ba sukarin da yake cutarwa ba ne, zaƙin nan magani. Ba Allah ce fihi shifa'ul linnas. Akwai magani ga mutane. Tana maganin hatta da diabetes din, tana maganin duk wani rashin lafiya. To kaga wannan a lahira kogi ne. Sai kuma me?
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم.
Walahum fiha min kulli samarati, kuma suna da dukkanin nau'in ƴaƴan itacen da ma ka sani da wanda baka sani ba. An gane ko? Walahum ma yadda'un, kuma duk abin da suka buƙata suka kira za a ka musu. Yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin, suna kiran kowane irin nau'in itace za su kira a kawo musu shi cikin amincin Allah. Fihi ma min kulli fakihatin zawjan wa magfiratun min rabbihim, da kuma gafara daga Allah mahaliccinsu. Bayan haka Allah ya yi musu duk lahin da suka yi. Sai yake cewa
كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Kaman huwa khalidun fin nari, yanzu wannan da aka yake cikin wannan ni'imar zai zama kaman wani zai dawwama a cikin wutar jahannam a wuta.
Kalla.
Fasuqu wannan ma'an halima, a shayar da shi ruwa mai, a shayar da su ruwa mai tsananin zahi. Shi wannan ruwan faqata am'a'ahum, ya yanyanka musu, ya faffatka musu kayan cikin su. Kai, kayan ciki fa suna da matsala. Hanta in ta taɓu, duk kuzarin jikinka za ka ga baka iya motsi.
Gaskiya ne.
Ba fa cirewa ta yi ba, ina ga abin da ya wargaza ta. Idan da za a karkata mutum ya meka hanta shi, a taka mashi kulli mai ƙari, taka mashi kulli, hanta za ta tarwatse, tun da daman wani jini jini ne. In ta tarwatse, wallahi baka awa 24. Hanta ce, hanji yana lahiya, huhu lahiya, ina ga ruwan wutar jahannama da yake tsinka komi, su kodai, su hantai, su haba jama'a. Tambayi masu ciwon koda irin abin da suke ji.
La hawla wala.
Iya koda su ce fa take ciwo, ba wani abu ba, amma tambayi abin da suke ji. To ina ga yana ciwon koda, yana ciwon hanta, yana ciwon huhu, yana ciwon zuciya, yana ciwon hanjin shi ya cire can da wane ne?
Haba, haba. Da dashi.
Da Allah zai idan ka kira shi zai yi amsa. To irin wannan bala'in irin shi ne dan wuta yake ji da ɗoriya, saboda shi duka kayan hanjin ne, kayan cikin ne suka kakkaɓe, kowanne ya wargaje lalace. Kaga me ya kamata yi? Eh?
Mutuwa kawai.
To he dai a ce a ayan nan ba mutuwa, a ce wuya ce za ka ji ɗanɗani ciwon ƙodar da babu dialysis, ɗanɗani ciwon hantar da ba a mutuwa ban magani, ɗanɗani ciwon zuciyar da ban magani, ɗanɗani tsananin me yake suna wannan appendicitis ɗin da bai da magani, wannan tsananin tsarkin. To ya alinka ma ɗan wuta ya ce ita yi kuma ban magani, kuma ban warkewa, ban mutuwa. Da Allah ɗan wuta ya cikin kwanciyar hankali. Shi ne yasa Allah ke cewa la ya mutu da fiha wa la Yahya. Su dai ba matattu ba ne, ba su mutuwa cikin ta, kuma ba rayu ba ne, da rayuwa ba ta da kyau. Allah sa mu gani. Lokaci yayi. Allah ta'ala ya shiryar da mu.
Amin.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Akwai mutane da suke magana cewa mun yi magana, za mu yi magana akan wannan abin, tarihin mulkin mallaka.
Na'am, ƙwarai ƙwarai.
Muna hahaɗa bayanai. Za mu ɗauko shi daga farkon shi har ƙarshen shi, har zuwa mulkin mallakar da aka zo 26 ga watan 7 na shekara ta 2023. Irin yadda yake canza kala, ya canza kama, ya canza kama, duk shi ne. To tun daga cinikin bayi za mu ɗauko har zuwa ga shigowar wasu nan ƙasai, har zuwa ga irin abin da suka yi, har zuwa ga hutarsu, har zuwa ga irin yadda suka wannan ƙulla da wakilansu suke mana. Sai ku gane da Allah mai tausayi zai yi wannan, mutum ɗan adam ba dabba ba zai yi haka? Za ku gane. Da haka nan muka ce ba mu da maƙiya idan ka wuce Iblis sai Turawa, Yahudawa da Nasara. Wala ba mu da maƙiya ba su. Hatta da Iblis cutarwar shi ba ta iya isa gare mu sai sun kama mu shi.
Yadda Allah ya ce ku ƙi su, billahi ladi ko ku ƙi su ku zauna lahiya, ko ku so su ku gamu da musiba. Iya magana kenan da Bayahudi da mataimakin shi, da horin Bayahudi da baƙin Bayahudi, da mai hankalin Bayahudi da mahaukacin Bayahudi, da mai imanin Bayahudi da mara imanin Bayahudi, mai kirkin shi ma'ana mai tausayin shi da mara tausayin shi, wallahi tallahi dukkanin su guba ne. Domin masu imanin na tsantsa babu su. Wai imanin shine idan sun kashe kamar mutum 20,000 suka bar yara marayu sai su kawo musu kunu. Shine fa imanin Red Cross, ta ka bindiga ta ka kunu. Duk wani bindigogi da kake gani ana su suke yada su. Mai disan san furancar ba a buɗe musu kayan su, sai su kai ba su taimaki ɗan ta'adda. Kuma idan aka kashe 'yan ta'adda su je su kai Amnesty International sai to kaza kaza sojojin da suna amfani da makamai wanda suka wuce hankali bai dace ba. Wai kuna ji wa so majalisar wannan Amnesty International ta duniya ta ce sojojin Niger sun yi aiki da makaman da suka kashe 'yan ta'adda fiye da kima, bai kamata ba, sun taka haƙƙin ɗan adam. Shi duk irin mutanen da mutanen suke kashe mana a yankin Talabiyar su ba 'yan adam ba ne, amma ɗan iskan da yake ma turawa aiki yana haddasa bala'i, to shi kaɗai ne ɗan adam. Shi ya sanya shi a wurin ɗan iska ɗan ANDDH kai ba ɗan adam ba ne. Waye ɗan adam? Ɓarawo. Karuwa ɗan adam ce, mata aure ba ɗan adam ce. Ɓarawo da zai haɗa ka ba da shi ne ɗan adam, kai in ka kare kanka Ba ɗan adam ba ne.
Ba ɗan adam ba. Subhanallah.
Shi ya sanya za ka yi ta ganin wasu abubuwa. Wai da nake ji a cikin shirin wannan nasu, suna shirin wai yanzu yara an bar tarbiyya, ya kamata a ce ana tarbiyyantar da yara, unguwa suna yi, dattawa suna yi. Yau ba dattijan unguwa ba, ku da kuka ajiye 'yan sanda a kwamseriya special, aka ɗauke su biyan su daban, gidansu daban, aikinsu daban, kuka ɗauki juji ba na Nijar ba, aikin shi daban, dan in ɗaya ya ƙaran uban shi, in ɗiya ta yi ƙaran uwarta ko ubanta, ku kama mata da lauyoyi. Dan ta zama kuma an samu yan iska suna faɗa kai ku ce a'a wai ba a yi tarbiyya ba, wa kuma ba yin tarbiyya? Shi yasa ita demokuraɗiyya duk ƙarya ce, gaba ce da baya. Shi ka gane me sai da ƙwaya yana da kariya, mai shan ƙwaya yana da kariya, kai da aka sha da ɗanka ne baka da kariya. Wai nan wani lokaci na je kwamseriya sai na ji ana tambayar wasu droge, ba a bige ku ba?
To.
Wai polis ma ba su ba sai to yanzu polis an ka ɗan iska ɗan daba, sai da aka kukuwa da shi ya zo wurin shiga, sai da aka fafata da shi, in ka bige shi kai da shi.
To.
Kuma ga Nijar wata ƙasa ce, ƙasar Nijar ba ya me bambanci da hotel. Dan iskan ya mumi iskanci ya ɗauke mu dukiya a kai shi a bashi batala a raka meka mishi wannan har da dare da zuwa riya shi. A buɗe wata kantame mai gwataro man shinkafa da wajen tsankanin washa da wannan.
Ƙwarai kwa.
Daga safa. In ka saci akuya a ce je ka can inuwan wata 6 ka wuce. Daga 8 zuwa 4:30 ka tashi. Ku noma abin da za ku ce da su, barayin sun musata kuma kawai ku bar su kuma muna ce da su a dakatan manna he ga dan kaza zama tikeke yayi timbi.
Huke yake ba.
Ha akwai da cewa fa ka a sa wani gado na ina zuwa fa ina zuwa.
Shi nan da gidan shi.
In comment ina dawowa. Eh kar a hau ni gado na saboda ya rena iko. Waɗannan da kake gani ƴan wagana fa ƴan kasu. Kayi lahin da ya kamata a daure ka shekara 30 ko a hukuncin kisa. Ya ce to kaga ba katan banza ba za mu kashe za mu riƙa ciyar da ga bindiga wuri kaza muna da mikiya. Je ka ka raka yaƙi in ka kashe ka rayu kana da biya ka ci abin da kake so kai dai mutuwa za ka yi. Kai ta yaƙin haka mutu daman kashe in ma ka zo nan kashe ka zai su ne ake tattara a ce ku je in ya kama yaƙi yau shi daman matace ne in ya koma baya ma mutuwa zai a gaba ma mutuwa zai in ya sa ka gaba da bindiga mai tsada.
Ba ba barka ba.
Shi ya za su ke tsoron su.
Ƙwarai.
Daman yan kaso ne an yanke musu hukuncin kisa ce to ga bindiga. Mai ku ta zama a nan kuna noma ku tahi can inda ake rigima da Rasha ku kama mata. Kana da dala kamar jika 400 a wata. In kana so ka yi shigataka ka yi ka ci ka sha ka more nan ko in kana ko kuma ba an baka ba kuma daman kashe ka za yi. To madadin yanzu a kashe ka da wuri Da gobe ne za ka ka, amma ga bindiga je ka iya zama ma. To da Allah ya kace tamani in ya zo fara fa gudu ba da baya, in ya koma maka shi zai gare tsaya nan ya daddankare kai dan in ka an ya mutu a kwana 10 ya shekara ka biyar ya dan mora ne. To mu ne anan kawai ake ba 'yan iska hurriya a ce wai abin da suka dama. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.